Jam'iyyar PDP na ci gaba da rasa manyan jiga-jiganta yayin da babban zaɓen shekarar 2027 ke ƙara kusantowa. Tsohon mataimakin mai tsawatarwa a Majalisar Dattawa, Sanata Agboola Ayoola, wanda aka fi sani da Aleluya, ya fice daga PDP. Ya ce ya ɗauki wannan matakin ne saboda yana shirin canza akalar siyasarsa, kuma ya yi wa jam'iyyar PDP fatan alheri. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Tsohon mataimakin mai tsawatarwa a Majalisar Dattawa, Sanata Agboola Ayoola, wanda aka fi sani da Aleluya, ya fice daga jam'iyyar PDP a jihar Oyo. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da aka samu labarin cewa Gwamna Peter Mbah na jihar Enugu zai bar PDP ya koma APC a makon gobe. Jaridar Punch ta ce Ayoola, ɗan asalin ƙaramar hukumar Itesiwaju, ya sanar da murabus ɗinsa ga PDP ne a wata wasiƙa da ya rubuta a ranar Juma'a 10 ga watan Oktoban 2025. Sanata Ayoola ya riƙe kujerar kwamishinan harkokin ƙananan hukumomi da masarautu a ƙarƙashin tsoffin gwamnonin jihar, Rashidi Ladoja da marigayi Adebayo Alao-Akala, tsakanin shekarar 2023 zuwa shekarar 2011. Daga baya kuma ya zama sanata ɗaya tilo da jam'iyyar PDP ta samu daga yankin kudu maso yamma tsakanin shekarar 2011 zuwa shekarar 2015. Me ya sa Sanata Ayoola ya bar PDP? A cikin wasiƙar ficewarsa da ta shiga hannun 'yan jarida a ranar Juma'a, Ayoola ya yi godiya ga jam'iyyar PDP bisa damar da ta bashi ya yi hidima ga jama'a a matakin jiha da ƙasa. Ya ce dalilin ficewarsa daga PDP ya samo asali ne daga shirye-shiryen siyasa da ya ƙudiri aniyar yi a gaba, kamar yadda jaridar Daily Post ta rahoto. Sannan ya kuma bayyana cewa rashin ganinsa a tarukan jam'iyyar PDP a baya-bayan nan ba abin mamaki ba ne domin akwai wasu shirye-shirye da yake yi. Tsohon sanata ya miƙa takardar fita daga PDP. A cewar wasiƙar, tsohon jagoran a majalisar dattawa ya ce, "Ni Sanata Agboola, wanda ke matsayin mamba kuma jagora a matakin jiha da ƙasa, ina gode wa jam'iyyar PDP bisa damar da ta bani na yi aiki da kuma nasarorin da muka samu tare. Duk da haka, idan kuka lura, ban halarci tarukan jam'iyyar da aka gudanar kwanan nan ba. Hakan ta faru ne saboda shirye-shiryen siyasa na gaba da suka zama wajibi a gare ni a wannan lokacin. Saboda haka, ina sanar da ficewata daga jam'iyyar PDP daga ranar 10 ga watan Oktoban 2025, sannan ina yi wa PDP fatan nasara a dukkan harkokinta da ta sa a gaba."